Babobi da yawa, kitabul hajji mun yi babobi da dama, amma na cikin kitabul ihrami wa ma ya ta'allaqu bihi, ko babul ihrami wa ma ya ta'allaqu bihi. A zaman mu na ƙarshe da satuttukan da suka gabata, zaman mu wancan mun yi hadisai guda biyu kamar haka. Mun taso daga hadisin Ka'ab bin Ujrata, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yace an ɗauko ni an kani wajen manzo Allah sallallahu alaihi. Muna cikin babi wanda malai yake mana magana akan mahzuratul ihrami, ko muna cikin kitabul ihrami wa ma ya ta'allaqu bihi. To abin da ya ta'allaka da shi din shine abubuwan da wanda duk ya harama da hajji ko umra to ba zai yi ba. Akwai wanda in yayi na mazuratul ihramin, akwai wanda in mutum yayi to sai yayi fidiya, sai ya yanka. Akwai wanda in mutum yayi ma hajjin sa ya ɓaci, hajjin nasa bai ba. Ko akwai abubuwan da in mutum bai ba, ba wani jini da zai yi, ba wani fidiya da zai yi ya dora masa wannan. A baya malam duk ya gaya mana hadisan da ya kawo na baya, da kuma fidiyan ma me ake yi, me ake yi, ake yin jabaru, ake yin yanka wanda za ka yi fidiya da shi, wanda in wani abu ya faru gare ka a hajjinka, a umrarka, a ihraminka, ka yi wani abu wanda bai kamata ka yi ba, duk malam ya gaya mana a baya. Karatun da muka yi satukan da suka taso sati biyu baya shine daga hadisan da muka yi guda biyu. Na farko sun taso daga hadisin Ka'ab bin Ujrata, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yace an ɗauko ni an kawo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, alhalin kwarkwata ta cika kaina, tana zubowa har tana zubowa akan fuskata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ai ban san cewar ciwon ka ya kai maka inda ya kai haka ba. Yace manzo Allah yace kana da wato akuya da za ka yi fidiya da ita idan an sa an aske maka kai? Man ce ba ni da ita. Manzo Allah ya ce to kai azumin kwana 3 ko kuma ka ci da miskini shida, kowane miskini rabin sa'i, mudu bibi kenan. Muttafaqun alaihi. Nan ne ko? Eh, shi muka yi an ga wajen ko? To magaga manzo Allah anan wannan hadisin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewar ashe idan mutum yayi wani abu na wanda mahzuratul ihram, wanda mai ihrami ba zai yi su ba, wanda yake kuma bai kai abin da zai bata masa haji ba, to ga yadda ake yin fidiya ɗin nan, ga yadda ake yin kafara wannan abin. Shine manzo Allah ya fara da yanka, ya fara nusuk za a fara yi, wato zai fara yin yanka. In bai samu abin yanka ba ne, to sannan sai ya koma azumi ko kuma ciyarwa. Amma yankan nan shine farko, kamar yadda Allah ya faɗa ko man kana minkum mariban aw bihi azam min ra'sihi fafidiyatun ko fafidiyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. To a aya zamu ga cewar Allah ya ce zai yi fidiya na daga azumi ko sadaka ko kuma nusuk, shine yanka. Kagan aka bata gundarin ayar ta nuna cewar ashe azumin ne farko, sannan sadaka, sannan yanka. To hadisin manzo Allah, wannan hadisin shi ya nuna mana ashe a'a, da manzo Allah shine yake fassara alqur'ani. Wannan hadisin shi ya nuna cewar a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara, kaga sai da ya fara tambayar sa atajudu shatan, kana da tinkiya da zaka yi wato fidiya da ita? Yace a'a. To manzo Allah sai ce to ka je kai azumin kwana 3 ko ka ci da miskini. Shi tsakanin azumi da ci da miskini, wannan duk wanda ya ɗauka yayi. In zai iya azumin ya ci da miskini yayi, in yana da abin da zai ci da miskini ya azumin yayi. To amma dai farko wato yankan zai fara yi, ba kamar yadda abin aya ya zo da shi ba, domin manzo Allah shine tarjuman alquran. Allah daman ya faɗa ko mun sauka maka da alqur'ani dan kai wa mutane bayanin abin da aka sauka musu. Manzo Allah shine mai bayanin alqur'ani. To anan wannan hadisin yana nuna mana ashe fidiya to yanka ne farko, to sannan kuma tsakanin azumi da ciyarwa wannan an ba mutum zaɓi, ko ne ɗauka yayi. Amma in ba shi da abin yanka, sai in ba shi da abin yanka sannan shine zai intikali ya koma ga azumi ko ciyarwa. Amma in yana da iko abin da zai yanka, to yankan nan zai yi, ba zai yi azumi ko ya ciyar ba. Hadisi na biyu da muka yi shine hadisin Abi Huraira, wanda yake Buhari da Muslim ne suka fitar da shi, Allah ya ƙara da gare su, ya ce yayin da Allah ya buɗe wa manzansa Makka, ya tsaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mutane, ya gode wa Allah, ya yabo ga Allah, ya huɗu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wata'ala ya tsare maka daga ma'abocin giwa, ya sallada wa manzansa kuma da mumine ga Maka. Ma'ana a can baya wani ya zo zai yi ta'adda ga Maka, Allah ya tsare shi, Allah ya halakar da shi, ba su ma shiga cikin Maka ba. Amma gashi yau Allah ya sallada wa manzansa da kuma muminai sun shigo sun buɗe Maka, sun karɓi Maka. Ma'ana tana duk mutanen da suke Maka suna ƙarƙashin hukuncin manzala. Manzala in ya bada umarni duk kashe su za a yi. Sai ya ce to manzala ya ce to daga yau ku sani cewar ba za ta ƙara halatta maka daga wani ɗaya ba, ba ta halatta ga wani baya kafin ni ba, to kuma bayan ni ba za ta halatta ga wani ba, ni ma an halatta min ita ne sa'a ɗaya daga rana, to daga yanzu kuma ba za ta halatta ga ɗaya ba bayana. Saboda haka hatta farauta ta cikin harami ba za a farauce ta ba, hatta ƙaya ko ciyawa ba za a cira ba, kuma wani in yi tsintuwa a cikin Maka to ba za ta halatta gare shi ba, kamar yadda shari'a Ta sa cewar in mutum ya tsuntuwa zai ajiye ta, kamar da hadisai sun nuna, akwai hadisai ingantattu da suka nuna cewar in mutum ya tsinci abu to zai ajiye a wajensa, ya kiyaye a madaurin abin nan da ya tsinta, ya yi cigiya shekara guda. In shekara ta yi ba a samu mai wannan ba, to shari'a ta ba shi dama zai iya amfani da wannan abin. To amma banda a Maka. A Maka in kai tsintuwa ka ɗauki abin tsintuwa, to ba za ko shekara nawa zai a hannunka ba za ka yi amfani da shi ba, saboda alfarmar da take cikin Maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma wanda aka kashe masa wani abin kashewa, to za mu bashi wato zaɓi guda biyu: ko dai ya yi kisasi, a yi kisasi, ya kashe wanda ya kashe, wanda ya kashe masa nan a bashi ya yi kisasi, ko kuma a bashi fidiya. Abbas ammun manzo Allah ya ce da manzo Allah, ya Rasulullahi, an ce ba za a ciri ciyawa ta Maka ba, to amma kai mana izini za mu dinga cikar tsaure, itacen tsaure za mu cire shi, saboda muna sanya shi a kaburburan mu, saboda ƙasar Maka tana da wato saurin rubtawa. In mun yi kabari muna sawa a ciki don ƙasa ta rubta, muna sawa ma kuma a ɗakunan mu, saboda in damuna ta zo muna so mu tsare daga ruwa, muna sa a ɗakin mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to banda tsaure, na yi izini tsaure ku ci gaba ku dinga tsintasa koda na cikin harami ne. Wannan hadisin yana nuna mana bayan Malam Ibn Hajar ya gaya mana mahzuratul haji, to kuma sai ya shigo zai gaya mana alfarmar da take cikin Maka. A wannan hadisin, karatun wannan hadisan guda biyu, wancan zaman mu na ƙarshe su muka yi, za mu yi karatun mu ne yau, za mu ji kuma hadisan gaba me zai kawo mana a gaba. An Abdullahi bin Zaid bin Asim radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: inna Ibrahima harrama wada ali ahliha wa inni haramtu almadinata kama harrama Ibrahim Makkata wa inni da'awtu fi sa'iha wa muddiha bi misli ma da'a bihi Ibrahim li ahli Makkata, muttafaqun alaihi. An kaɓo daga Abdullahi bin Zaid bin Asim, Allah ya ƙara yadda a gare shi, sahabin manzo Allah, mun yi tarjuma sa a baya, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce inna Ibrahima, cewar Annabi Ibrahim badaɗayin Allah, harrama, shine ya haramta, ma'ana ya sa haramta ya za Maka ta zama harami, wada ali ahliha, kuma ya addu'a ga mutanen Makka, ya musu addu'a, addu'o'in da ya ga sunan Alqur'ani, Allah dina kawo mana ko Allah ka sanya Allahumma ja'al abidatin nas tahwi ilaihim ko warzuquhum minas samarati. Duk gashi Allah ya gawo, Allah ba'as ilaihim rasula, hatta aiko manzo Allah, Annabi Ibrahim ne ya addu'a Allah ya aiko annabi a cikin garin Maka. Dan manzo Allah da kansa yana faɗa, yana cewa ana da awata abi Ibrahima, ni ne addu'ar babana Annabi Ibrahim. Domin Annabi Ibrahim ne diyo mutan Maka addu'a. Sai manzo Allah ya ce to wa inni haramtul madinata, to ni kuma na mai da Madina harami, kama harrama Ibrahima Makkata, kamar da Annabi Ibrahim ya mai da wato garin Maka harami, to ni kuma na mai da garin Madina harami. Wa inni da autu fi sa'iha, manzo Allah ya ce to kuma ni na yi addu'a ga ma'aunin mutanen Makka, hatta kwano da suke awo da shi, manzo Allah ya yi wa mutanen Madina addu'a. Wa muddaha, ne musu addu'a ga mudunta, bi mislima da abihi Ibrahim, da irin abin da Annabi Ibrahim ya yi ga wato Makka, bi mislima da abi Ibrahim al ahli Makkata, ga irin addu'a da duk Annabi Ibrahim ya yi ga mutanen Makka, to ni ma irin wannan addu'a din na yi ga mutanen Madina. Wannan kuma hadisin Ibn Hajar bayan ya gama mahzuratul haji ya kawo matsayin Makka, to sai ya kawo maka hadisai guda biyu kuma na ƙarshen babin nan, ya kawo wannan hadisin don ya nuna wato manzo Allah shi kuma shi ya haramta Madina, kamar yadda Annabi Ibrahim shine ya addu'a ga Maka, duk abin da Maka ta samu da addu'a Annabi Ibrahim. Ko da ke duk abin da Maka ta samu, ta samu ne dan an haifi manzo Allah a cikin ta sallallahu alaihi wasallam, da kuma cewar ɗakin Allah yana cikin Maka. Ba za a fara kawo zancen ɗakin Allah yana Maka da shi Maka duk ta samu abin da samu ba, a'a, manzo Allah ne gaba. Domin manzo Allah shine gaba, ba ma manzo Allah ba, mumini kamili ma. Manzo Allah ya kalli Ka'aba ya ce Ka'aba kina da girma kam, amma mumini kamili ya fi ki. To bare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ma ka hada shi da wani abin halitta ba, balanta na Ka'aba ba ta kai ma mumini ba, bare manzo Allah. Maka ta samu duk abin da ta samu ne saboda girman manzo Allah. Maka manzo Allah mahaifar Maka mahaifar manzo Allah ce, mahaifar manzo Allah ce sallallahu alaihi wasallam. To kuma Annabi Ibrahim ya zo ya mata wannan addu'ar. To wannan addu'ar da Annabi Ibrahim ya yi manzo Allah da ya aka haife shi a Maka, abin da ya faru ya faru, mutanen Makka suka fitar da shi, suka yi ma adawa, har Allah ya masa umarni ya yi hijira zuwa ga Madina. To duk abin da Annabi Ibrahim ya yi addu'a ga Maka da mutanenta, manzo Allah ya ce shi kuma ya yi wa Madina, ya yi wa Madina, ya yi wa sa'inta, ya yi wa muddinta, ya yi mata Madina, ya mata addu'a ga irin abin da Annabi Ibrahim ya mata. An Ali bin Abi Talib, an karɓo daga Ali dan Abi Talib, an Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: al madinatu haramun ma baina irin wa saurin, rawahu Muslim. An karɓo daga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara da a gare shi, Amirul Mu'minina, Kuma halifa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na huɗu, kuma badaɗe manzo Allah, babu madinatul ilmi, ƙofar ilimin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali. Mun sha tarjumar sa a nan, wanda yake Sayyidina Ali yana da maziya, maziyoyin wanda ba sahabin da yake da irin wannan maziyar da Sayyidina Ali yake da ita. Maziya kuma fa mu gane yan uwa, ina yawan faɗa mana a wannan makarantar saboda amfanin zaman kenan, a dinga faɗakar da ɗan uwa san abu. Maziya fa ba ta hukunta afdaliya. Shine mai Yaqutu Farida yake faɗa ko baitin sai yake cewa wala taktabi maziyatun afdaliyatun fatujadu fil mafdhuli khair maziyati. Maziya fa ba ta hukunta a ce kafin wanda yake ba shi da maziyar da kake da ita. Za a iya samu a wajen wanda aka fi a samu fiyayyen maziya tare da shi. To Sayyidina Ali Allah ya yi masa maziyoyi wanda ba sahabin da yake da wannan maziya, kuma ba shi kadai ba, sahabbai da yawa. Mun sha faɗa irin wannan a makarantar nan tamu, na sha faɗa cewar in ka ɗauko Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar, dubu falalar da Sayyidina Jibril ya ga manzo Allah na fifikon da yake tsakanin Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar. Amma Sayyidina Umar yana da maziyoyi da yawa wanda Sayyidina Abubakar ba shi da ita, ba tare da ya kamo kafa Sayyidina Abubakar ba. To Sayyidina Umar, Abubakar nan ya fi Sayyidina Umar, Sayyidina Umar shine gaba, sannan Sayyidina Usmanu, sannan Sayyidina Ali ma. To amma Sayyidina Ali yana da maziyoyi a tsakanin sahabban manzo wanda ba sahabban manzo Allah yake da wannan maziyoyi da yawa, suna da yawa. Aliyu Harazimi, almajirin Shehu Tijjani, ya taɓa tambayar Shehu Tijjani, Allah ya ƙara ji a gare shi, ya ga irin maziyoyi na Sayyidina Ali hadisai, ya ce abin yana rikitar da ni ya Maulana, irin wa'annan darajoji da manzo Allah ya faɗa Sayyidina Ali, alhalin ga Sayyidina Abubakar gaba da shi, kamar ma ba shi da wani. Sai yake cewa ai maziya ce. Shehu Tijjani ba shi amsa, yake cewa maziya ce da Allah ya ba Sayyidina Ali, bata hukunta kuma afdaliya ba. Yace kuma ina so ka gane wani abu, Shehu Tijjani ke ga Aliyu Harazimi, ya ce babu wani mahaluki da zaka ɗauko ka ce ya fi kowa ta ko'ina sai guda ɗaya tal, shine manzala. Manzala ne kaɗai ya fi kowa ta ko'ina. Ta ko'ina ka ɗauko Annabi Muhammadu ya fi kowa ta ko'ina. Amma in ba shi ba, in ka ɗauko sai na Abubakar ya fi sai na Umaru ta wani waje, akwai ta inda sai na Umaru ya fi sai na Abubakar. Hakan ka ɗauko sai na Umaru da sai na Usmanu, haka ka ɗauko kowa ka ɗauko shi haka. To kuma wani ya fi wasu maziyoyi da yawa. Malamai wanda suke Allah suke faɗa, a sahabban manzo Allah ba wanda yake da maziyoyi da yawa irin sai na Ali. Sai na Ali yana da maziyoyi da yawa, kamar yadda kwanakin ba kai tambaya a nan, Sharu ya tambaya ko har nake faɗa irin wayannan abubuwa. Yana daga maziyoyinsa da yawa, kamar yadda malamai suke faɗa, suke cewa yana daga babbar daraja da mankiba da take nuna matsayin Sayyidina Ali, aya Alqur'ani da Allah subhanahu wataala ya ce da manzo Allah ya kirawo kafirai su yi mubahala, su yi mubahala ko wa in hajjuka min ba'd ma ja'aka min ilmi qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Ko ba haka Allah ya ce ba? Allah subhanahu wataala ya ce da manzo Allah, ka ce idan in sun maka musu da abin da ka zo da shi ya Rasulullahi, to ka ce shikenan a zo a yi mubahala. Domin ita mubahala aka yi tsineneniya, to ka a tashi daga wurin Allah zai sauka da hukunci. Yace ka ce da su ku zo mu yi mubahala, wanda da yake ganin abin da nake da zuwa da shi ƙarya ne ko ba gaskiya ba ne, ni ba annabin Allah ba ne, to ku zo, ku zo, ku zo, ku kirawo ƴaƴanku in kirawo ƴaƴana, ku kirawo matanku in kirawo matana, ku zo da kanku, ni ma in zo da kaina, mu yi la'anta, mu sanya la'anta a cikin wanda yake makareci. To manzo Allah da ya tashi zuwa, Allah ya ce ya kirawo ƴaƴansa da matansa da shi kansa. Manzo Allah ya kirawo ƴaƴansa sai na Hassan da sai na Husaini. Dama yana faɗa yana cewa ibni haza, in ya daga sai na Hassan ko ya daga sai na Husaini, kaga ƴaƴansa ne. Daman jikoki ana cewa da su ƴaƴa, kaga ƴaƴansa kenan. Wani sa'una yayi kirawo sai da tana Fadima, dama wannan kuma ƴarsa ce, da sa'una kenan. Suka ce to a ina za a sa sai na Ali, domin shi dan aminsa ne. To dole ba inda zaka sa sai na Ali sai a cikin anfusana, ka zo da kanka. Kuma ashe sai na Ali ainihin manzo Allah ne. Aya wannan manzo Allah ne ya nuna haka, saboda manzo Allah ne da aka Allah ya ce ka zo da kanka da kuma ƴaƴanka da matanka, ya zo da Sayyidina Ali. To bayan wannan ma ai manzo Allah ya faɗa mana a hadisi, kuma wannan aya kenan. Wata ran manzo Allah yana zaune, ya yabi sayyidina Abubakar, ya Sayyidina Umar, ya yabi Sayyidina Usman, sai da tana Fadima tana nan, ta ji yana ta yaban su, ta ce ya Rasulullahi, alaka la tuhibba aliyan? Ce ina ganin kamar baka son Sayyidina Ali. Ce saboda me? Ta ce na ji ka yabi Abubakar, ka yabi Umar, ka yabi Usman, baka yabe shi ba. Manzo Allah ya ce a tarar rajula yamdah nafsahu, kin taba ganin mutum yana yaban kansa? Yace ana min aliyin wa aliyin minni, ni daga Ali nake, Ali daga gare ni yake. Ai na yabi Ali, kaina na yaba, ya mutum zai yabi kansa? Ai mutum baya yaban kansa. To irin wayannan suna da yawa. Sannan manzo Allah ya ce man kuntu maulahu, ko kamar yadda na faɗa kwanakin baya, fa aliyun maulahu, wanda malamai suna irga wayannan manƙiba ce wanda ba wanda manzo Allah ya taba gaya haka.
Man kuntu maulahu fa Ali, wanda dinni shugabansa ne, to Ali ma shugabansa ne. Ba wanda ko Annabi Muhammad ba shugabansa ba ne. Shugaban Annabi Muhammad ɗaya ne, Allah. In ba shi ba kowa Annabi Muhammad shugabansa ne. To irin wayannan suna da yawa. To Sayyidina Ali dai mun sha yin tarjumar sa, shine ya rawaito wannan hadisin. Kala ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce, almadinatu haramun, ya ce Madina ma harami ce, ma baina airin ila saurin, wata ruwa ma baina irin, ni yana airin ya samu kuma haka dai samu ko da fatahar aini din, ya ce tsawato ma baina airin wa saurin, Madina harami ce tsakanin dutsen airu da dutsen sauro. Wato airu da saurin nan wasu dutsuna ne guda biyu wanda suke suna kudu da arewa na Madina. Kudu da arewa dutsuna ne guda biyu manya, wanda ke dutsunan nan baƙaƙe ne, ko kuma a wata ruwaya jajaye ne, suna gaba kuɗin Madina da arewa. To a gabar da yamma fa, a wani hadisi manzo Allah ya faɗa ya ce na haramta Madina ma baina labataiha, tsakanin labataiha. Labataiha su kuma wasu dutsuna ne guda biyu, ɗaya yana gabas ɗaya yana yamma. To kaga ashe in ka haɗa waccan ruwayar da wannan ruwayar gaba ɗaya manzo Allah ya kewaye Madina kamar yadda Annabi Ibrahim ya yi addu'a ga Makka. Manzo Allah to a nan ya kewaye Madina, shi ma ya ce ya haramta Madina kamar yadda Annabi Ibrahim ya haramta Makka. Duk alfarmar da Makka take da ita, Madina ma tana da shi. Manzo Allah ya faɗa, gashi addu'ar manzo Allah ce kamar yadda ya faɗa wannan hadisin nan na baya cewar Annabi Ibrahim shi ya haramta Makka, ya addu'a gare ta. Manzo Allah ce ni kuma ni na haramta Madina, ne addu'a kuma ga sa'inta, ne addu'a ga mudunta, ne kuma addu'a ga ahalin Madina. Wannan hadisin kuma ya nuna cewar ga inda Madinan take harami. To akwai wani hadisi kuma malamai sun yi kai kawo cewar wai da Maka da Madina wanne ne, wace ce tafi ne? Maka ce tafi Madina ko Madina ce tafi Maka? Imamu Malik a wurinsa Madina tafi Maka, saboda manzala sallallahu alaihi wasallam ne yayo hijira, yana nan manzala yayo fati, a nan aka binne Madina, jikin manzala yana Madina. Saboda haka a wurin Imam Malik dukkanin Madina tafi dukkan Maka. A wajen Imam Shafi'i ya ce a Maka tafi Madina, hujjarsa a nan aka haifi manzala kuma ɗakin Allah yana Maka, ga irin abubuwan da Allah ya faɗa ninke ninke da aka nuna a nan. To wasu kuma sai suka ce a'a, abin da za a yi, su sai suka shiga tsakiya, ba su ce Maka tafi Madina, Madina tafi Maka ba. Sai suka ce a'a, akwai inda a Maka ya fi Madina, akwai inda a Madina ya fi Maka. Suka ce garin Maka, iya garin Maka ya fi garin Madina, ba masallaci ba. Masallacin Madina kuma ya fi duk garin Maka. Masallacin Maka kuma ya fi masallacin Madina, Ka'aba ta fi masallacin Madina, amma banda inda manzo Allah yake kwance. Ba wanda ya saɓani wannan a duk malamai, inda manzo Allah yake kwance ko al'arshi bai kai nan daraja ba, ko al'arshi, ba wai Maka ba. To shi ko Imam Malik gaba ɗaya ya haɗi, ba wani zancen tafsiri, a Madina ta fi dukkan Maka. Su to wannan tafsilin shi Imam Shafi ga abin da ya faɗa, su kuma ga abin da suka faɗa. Maulana Shehu Ibrahim shi zai faɗa ke cewa wannan duk ana yin haka ne dan a nuna girman manzo Allah. Madina nan, Makka nan ta samu ɗaukaka saboda manzo Allah a nan aka, in ka ce a'a a nan aka haifi manzo Allah, in ka ce a'a ai dan addu'a Annabi Ibrahim ce, to manzo Allah ne yawa Madina addu'a, da Annabi Ibrahim da Annabi Muhammadu waye gaba? Ba ma dangane. In ka ɗauko ta nan ma ba za ka fifita ba, ma ka ce za ku kwatanta Maka da Madina ba. Wasu suka ce kuma a'a, ai ga hadisai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ingantacce, duk abin da kai a Madina, masallacin Madina, sallah za a ninka ma shi dubu, wani ruwaya 10,000. Amma duk abin da kai a masallacin Maka za a ninka ma shi 100,000. Sai suka ce to a nan ai manzo Allah ya nuna Maka tafi Madina. Aka ba su amsa cewa to ai daga ƙarshen rayuwar manzo Allah, a nan Ibn Hajar ya kamata a ce ya kawo wannan hadisin ma da zai rufe wannan babin, saboda manzo Allah hadisin yana nan a Buhari. Manzo Allah ya ce Allahumma ja'al lil madinata bi ifai ma ja'alta lil Makka min albarka. Allah ka sanya wa Madina ninki biyun abin da duka sa wa Maka na albarka. Duk abin da ka sa Maka na albarka, to ka ninka bi ka sa Madina. To ba albarka ce ta sa ake ninki 100,000 ba? Ashe kaga an tashi ruwaya 10,000. Duk abin da ka yi a masallacin Madina 200,000 ne, na Maka ne 100,000. Yawwa, saboda ba na Madina kaɗan a wajen su ba, su ba sa kokonto ma, daman ta bin Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Shehu radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim yana faɗa a diwani a yaban Annabi da ya faɗa, yana faɗan falalan Madina, yana cewa Madina, cikin garin Madina ma ya fi Ka'aba. Min albaiti azamu, ce ya fi Ka'aba, ya fi Ka'aba girma. Saboda me? Saboda wanda yake cikin Madina, saboda wanda yake kwance a Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine duk mai girma. To inda manzo Allah yake nan fa girma yake. Manzo Allah Makka tana da girma kan ba shakka, amma da manzo Allah ya fita girman ta yana nan. To inda kuma fa ya koma a nan komai yake. Manzo Allah inda yake a nan komai yake, komai Allah ya tattara ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shine muradin lahi a cikin halitta baki ɗaya. Wallahu ta'ala alam. Na ganin mun zo ƙarshen babin, sai kuma rana ita za mu shiga insha Allah. Amin amin. Za mu maimaita hadisin.
An Abdullahi bin Zaid bin Asim, an kaɓa daga Abdullahi bin Zaid bin Asim, Allah ya ƙara da a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, inna Ibrahim harrama wa da ali ahliha ala Ibrahim, annabi Ibrahim shine ya haramta Makka, wa da ali ahliha, kuma ya addu'a ga ahlin Makka. Wa inni haramtul madinata, manzo Allah ce to ni kuma na mai da Madina harami, kama harama Ibrahim Makkata, kamar da annabi Ibrahim ya harama Ibrahim Makkata, kamar da annabi Ibrahim ya mai da Makka harami. Wa inni da'autu fi sa'iha, manzo Allah ce kuma ni na yi addu'a ga sa'in Makka, sa'i ma'ana shine kwanan awo, wa mudduha, da mudun su, bi misli ma da abihi Ibrahim li ahli Makkata, da irin misalin abin da annabi Ibrahim yayi addu'a da shi ga mutanen Makka. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim su suka rawaito wannan hadisin. Ana Ali bin Abi Talib, an kaba da Sayyidina Ali, Allah ya kare da gare shi, kala ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce, al madinatu haramun, Madina harami ce baki ɗayanta, ma baina airun ila saurin, tsakanin airu da sauru duwatsu ne guda biyu kudu da arewa. Rawahu Muslim, Muslim ne ruwaito. Daga mai da na faɗa da zuwa akwai ruwaya kuma da manzo Allah ya ce ma baina labatai, tsakanin duwatsunta na kuma gabar da yamma. Don ka haɗa wannan ruwayar da waccan, to ya haɗa tsakanin nan da nan duk sun haɗa, ya zama Madina harami ce gaba ɗayanta kamar yadda Makka take harami. Wallahu ta'ala alam. Alhamdulillah, amin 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 amin, alhamdulillah. Na'am, alaikum salam. Na'am.